Masu kallon mu, sauran mu, barka mu sake kasancewa da mu ga takaitattun labaran da nake tafa da shi. Iyalan mutanen da aka yi garkuwa da su sun zargi gwamnati da yin watsi da su, suna mai cewa bayan alkawarin farko watanni sun shige ba tare da bayani ko ceto daga gwamnati ba. Peter Obi ya bayyana damuwarsa kan rahoton da ya nuna sama da mutum miliyan 17 a jihohin Arewa tara na fama da matsananciyar yunwa, yana kira da a ɗauki matakin gaggawa. A nan kuma shugaban EFCC ya bayyana cewa wasu masu damfarar intanet sun kwashe naira miliyan 7.5 daga asusun wata alƙaliya, kuɗaɗen da tara tsawon shekara 6 domin inganta karatun rayuwar ɗanta. A nan kuma wasu mutane 11 da aka sace sun yi amfani da damar su a yayin da maharan suka kwanta bacci a cikin daji, su kuma suka samu damar da suka tsere, yayin da 'yan sanda suka ce sun kama mutane 32 da ake zargi da garkuwa da su a jihar Edo. Hukumar INEC ta tsawaita wa'adin rijista da masu kada ƙuri'a zuwa 24 ga watan Yuli, tare da ƙaddamar da sabon tsarin rijista ta yanar gizo ga sabbin masu yin rijista. Dubban mutane sun hallara a Tehran domin jana'izar Ayatollahi Al-Khamenei, yayin da Iran ta tsawaita tsaro kuma ake sa ran miliyoyin mutane za su halarci taron jana'izar. Idan muka tsallaka jihar Legas, bayan ruwan sama mai ƙarfi, dubban mazauna Legas na ci gaba da ƙirga asarar gidaje, motoci da sana'o'insu, yayin da ake ci gaba da cece kuce kan matakan kariya daga ambaliyar. Waɗannan su daga labaran da kusa tashar mata Asali 24 TV, gaskiyar zance, har da ni har kullum naku Alwan Salam Muhammad Abu Afras. Ci gaba da kasancewa da mu domin samun sahihan labarai a koda yaushe. Mun gode.